A ziyarar ganawa da kuma jin matsalolin da suka addabi al'ummar jihar Yobe, gwamnan jihar Mai Mala Buni ya ci alwashin samarwa mata fiye da 136,000 ayyukan yi a jihar, wanda a kowace ƙaramar hukuma da ke jihar mata 8,000 za su ci moriyar hakan. Wannan ikirari ya fito ne ta bakin shugaban jam'iyyar APC ta jihar Yobe, Muhammad Gadaka, lokacin da ya kai ziyarar jin ta bakin mutane da ke ƙananan hukumomin Jakusko, Bade, Karasuwa, Nguru da Macina.
Akwai matsaloli, daurewa za ku yi ku ba da shawarwari. Shi ma zai zo zai magana da ku kamar yadda na tsaya a gaban ku. Akwai empowerment wanda za a ba EXCO nan, akwai empowerment da za a ba mata 8,000. Mata 8,000 na Macina, na sani da wahala ku same su. Saboda haka kuma EXCO ku daure, ko ku ƙara mata ko kuma ku rubuta sunan matan ku ba su, dole a sake samu su. Jama'a, garin Macina suna da tarihi. Ni kusan ɗan Macina ne, dan ina da uban gida ɗan Macina. Saboda haka Macina, na san ku da haƙuri da biyayya. Allah zai ba ku abin da kuke nema duka. Allah zai ba ku duk abin da kuke so.
A ƙarshe dai shugaban jam'iyyar APC a jihar Yobe ya kira kan al'umma cewa da haɗa kai a kuma dunƙule guri guda, domin ta haka ne za a samu ci gaban da zai kai kowa tudun mun tsira.
Ina roƙon ku dukan kunnan, kowa ya je ya addu'a. Kowa ya san akwai Allah, kuma ya san me yake yi, ya roƙi Allah ya biya masa buƙata. Saboda haka mu je mu roƙi Allah, Allah zai taimake mu. In wanda yake so ya yaudare mu, Allah ba zai bar shi.
Anwar Muhammad Gaidam, WTV, daga Damaturu a Najeriya.